A daren ranar Talatin da ta gabata ce wata tawaga mai ƙarfin gaske daga jihar Plateau ta dira a fadar shugaban ƙasar Najeriya, inda ta gana da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan babbar tawaga daga jihar Plateau ta ƙunshi duk wani mai faɗa aji na jagoranci daga kowane ɓangare daga jihar Plateau, har wajen kimanin mutum 32, wanda gwamnan garin mai ci, gwamnan ta jihar ta Plateau, Caleb Mutfwang, ya jagoranci wannan gagarumar tawaga. Daga cikin wannan 'yan tawaga akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Nentawe Yilwatda, wanda dama shi ma ɗan jihar ta Plateau ne. Sa'annan kuma akwai tsofaffin gwamnoni na jihar Plateau waɗanda suka haɗa da Simon Lalong, Jonah Jang, Joshua Dariye da kuma Fidelis Tapgun. Akwai kuma tsohon gwamnan mulkin soja Samuel Atikun. Akwai kuma kakakin majalisar jihar ta Plateau Naanlong Daniel. Akwai tsohuwar ministan harkokin mata Pauline Tallen. Akwai kuma Chief of Air Staff JD Wuyep. A ɓangaren sarakunan gargajiya kuma, babban sarkin gargajiya da ke sama da kowa a jihar Plateau, wato Bangon Jos, shi ma ya halarci wannan zama. A ɓangaren malaman addini kuwa, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihar ta Plateau, Dunka Gomwalk, shi ma na daga cikin mahalarta wannan taron. Sai kuma shugaban musulmi na jihar ta Plateau kuma shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, JIBWIS, mai headquarter a Jos, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na daga cikin wannan 'yan tawaga. Sauran 'yan tawaga da ke cikin waɗannan mutum 32 daga jihar Plateau sun haɗa da sauran sarakunan gargajiya, sauran wasu daga cikin malamai da kuma 'yan majalisu na jiha da kuma na tarayya da kuma sanatoci. Wannan gagarumar tawaga kuwa sun ziyarci Tinubu ne domin tattaunawa akan abin da ya shafi batun tsaro a jihar ta Plateau. Musamman babban makasudin wannan zuwan tasu shine abin da ya faru a ranar 29 ga watan Maris da ta gabata, inda wasu 'yan bindiga suka kai hari a unguwar Rukuba a cikin garin Jos ɗin, inda suka hallaka mutane da dama. Dukkanin manyan baƙi daga cikin 'yan tawagan sun gabatar da nasu jawabin wa shugaban ƙasa. Ga abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake cewa.
Wannan gurin federal government ta duba, state government ta duba, idan ba a gyara wannan gurin ba, to kamar ba a yi niyyar tafiya gaba ɗaya ba kenan. Allah ya taimake ka, kuma ina yabawa abin da nake ji gefe da gefe na jihar Plateau, mu musulmin da wanda ba musulmi ba, yawanci duka kowa na fata mu jefa maka ƙuri'a don mun yaba da tsarin gwamnatinka da tausayawa da kake yi. Na fata Allah ya sa yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Su ma sauran 'yan tawaga sun gabatar da nasu jawaban, wanda a ƙarshen bayanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da naira biliyan 2 ma waɗanda abin ya shafa a matsayin jajantawa. Sannan kuma ya ja kunnen dukkanin 'yan tawaga a matsayinsu na jagorori daga jihar Plateau su haɗa kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya domin samar da dawwammamen zaman lafiya na dindindin a jihar ta Plateau.
We really want to do it. Like we said, there were a lot of things that we discussed as former governors. The youth will say, "We are stopping." You can't stop. The people that are causing the problem are the leaders. It is high. You will take a decision today and go and say, "We have resolved." When it comes to politics, your leaders will say, "No, don't resolve. This election we are conducting is tribal. This election we are conducting is interdenominational. This election we are conducting is religious." What will you do?
We've started a journey. The coming together of the former governors has never happened before. This is the first time it is happening. And I believe that that is a step that we can build upon. And God willing, since we've closed the political space, I'm sure some of the issues that have been politicized have been narrowed out, and we will be able to move together as brothers and ensure that we achieve a common goal for the benefit of our people and the nation. Once again, thank you, Mr. President.
You are going to work as a one group committee. Thank God all the previous governors Former governors are alive and you are here. Thank you for the respect. And call one another. Ignore the governors' committee if you have to, or you incorporate them. Take that white paper or the gazette that you have. Go through it among yourselves. And agree to implement those white papers. Any knotty issue, bring it back. Now, to the legislators who are here, we are going to work together to establish state police.